Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a taƙaice game da matakin gaggawa da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗauka a gidan talabijin ɗin CNN ta hanyar gurfanar da ita a gaban kotu bisa tuhumarta da yake da ta ɓata masa suna ta hanyar siffanta shi da kalamai na ɓatanci irin su babban maƙaryaci, mayaudari da wasu kalmomi irin su mai nuna wariyar launin fata, ma'ana ga waɗanda ba Turawa ba, musamman 'yan Afirka. Hakan ya fusata shi sosai, hakan ya bayi ga ya yi ƙarar gidan talabijin ɗin CNN. A daidai wannan lokacin wannan maganar ita ce ta ɗauki hankalin duniya. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gurfanar da gidan talabijin ɗin CNN a gaban kotu, yana mai neman ta biya shi diyyar kuɗi har zunzurutun dalar Amurka naira miliyan 475, kamar yadda wata kotu a Florida ta bayyana hakan a ranar Litinin. Wata jarida mai suna Marca ta rawaito cewa Donald Trump ya kai ƙarar CNN yana mai neman ta biya shi diyyar kuɗi har dalar Amurka 475 saboda ta yi amfani da babban maƙaryaci a kansa. A cewar jaridar, Donald Trump har yanzu yana ikirarin cewa shi ne ya ci zaɓe, kawai an sace masa ne, an yi masa murɗiya, kuma a cewarsa wasu daga cikin kafafen yaɗa labarai su ne suka taimaka akan hakan. Haka wannan jaridar ta rawaito wannan labarin da ma wasu daga cikin jaridun Turai da na ƙasashen waje sun rawaito cewa Donald Trump ɗin ya gurfanar da gidan talabijin ɗin CNN yana mai tuhumar ta da ta biya wannan diya, yana mai neman ta biya shi wannan diya bisa ɓata masa suna da ta yi. Idan ba ku manta ba, mun taɓa shiri Alfurƙan tun a lokacin da aka yi tataɓurza tsakaninsa da Joe Biden na takarar zaɓe cewa da Donald Trump ɗin bai amince da sakamakon zaɓen. Wannan ya tashi hankali sosai a ƙasar Amurka, kuma mabiya Donald Trump sun tashi hankalinsu inda suka fara zanga-zanga, har hakan ta bayi ga sun kutsa cikin majalisar dattawa ta ƙasar Amurka da ke Washington, suka ɓannata kayayyakin gwamnati tare da ɓaɓɓalla tagogi da sauransu. Akwai bidiyo da aka saka wanda a ciki har aka samu wani mutum mai ƙaho a guda biyu a kansa kamar aljani, wanda shi ma tuni aka kama shi aka ɗaure. Kuma shi kansa uban tafiyar Donald Trump dalilin haka ta kai ga an gurfanar da shi a kotu, har aka sanya watan Fabrairu a matsayin watan da za a yi masa hukunci. To har izuwa yanzu dai Trump ɗin bai sauka da kan bakansa na cewa shi ne sauka da mulki ba, har yanzu zuciyarsa tana cike da hikidi sosai game da Biden, yana ganin kamar murɗiya ce aka yi masa, shi ne cancanci mulkin ƙasar Amurka. To amma game da batun tataɓurzarsu da CNN, wannan wani abu ne wanda da yawa daga cikin shugabanni na duniya suke tuhumar wasu daga cikin kafafen yaɗa labarai da cewa suna musu ta'addancin yaɗa labarai. Domin ta'addanci yana kassara ɗan adam, afuwan, ta'addanci ta hanyar yaɗa labarai kan kassara mutum irin yadda ta'addancin makami ke kassara mutum. Wani ma da ka yaɗa ƙaryayyaki a kansa, gwanda ka zo da makami kawai ka harbe shi, ya san ya mutu, ya san cewa zaluntar sa aka yi. Tabbas kafafen yaɗa labarai suna da tasiri sosai wajen yabon wanda bai cancanta a yaba ba, a kambama shi da ɓata sunan wanda bai cancanci a ɓata masa suna ba. Musamman idan muka dubi jaridun ƙasashen Turai, suna da wannan siyasar sosai. Yaƙin su da Rasha ya isa ya zama zakaran gwajin dafi game da abin da muke ambata muku. Duk abubuwan da za su kawo muku na rahotanni da yawa, za ka iya samun wani abun gaskiya ne, wani abun akwai ƙarin gishiri, wani abun akwai ƙaryayyaki da aka shigar. Musamman za ka ga cewa kowace rana wasu jaridun babu abin da suke naƙaltowa face abin da zai zama ya kishiyanci Rasha. In ka ga sun bayyana wani abu da ya kishiyanci Ukraine, to wataƙila wannan abun wani abu ne wanda ya riga ya bayyana, wasu jaridu sun bayyana, ya shahara, babu yadda za su yi. To a lokacin ne za su iya fitowa su bayyana wannan abun. Na faɗi wannan na kuma maimaita a cikin shirye-shiryen da na gabatar da wake wasu suna ganin kamar ba haka ba ne, saboda gidajen talabijin ɗin da suke bi suna kallon labarai da inda suke zuwa suke tsotso rahotanni na waɗannan ƙasashen ne waɗanda ba za su taɓa adalci ga wanda ya saɓa musu ba har abadan abada. To wannan abin da ya faru akan Biden, akan Trump, ya isa ya zama aya, ya zama dalili akan cewa ana naƙalto a manyan gidajen talabijin na duniya sukan ba da labaran da ba haka suke ba. To duk da yake abin da suka yi ikirari ɗin shi yake ikirarin sun masa cewa sun ce shi babban maƙaryaci ne, sannan mayaudari ne ko wani abu makamancin haka, mai nuna wariyar launin fata ne. Wasu abubuwa ne da wani zai iya zuwa ce ai duk haka ɗin yake a maganganunsa, ga abu kaza, ga abu kaza. To sai dai kuma wannan siffa ce da ta shahara abin da ya shafi Wato yin ƙarya siffa ce da ta shahara wajen 'yan siyasa a duniya baki ɗaya. Amma nuna wariyar launin fata abin kunya ne wani bature ya tuhumi ɗan uwansa bature da cewa yana yi, domin ɗabi'a su ce gaba ɗaya suna ƙin wanda ba fatar su ba ne. Mummunar danniyar da suke yi da mulkin mallaka da suke a ƙasashen baƙaƙen fata ya isa ya tabbatar ma da cewa mutanen nan suna da wariyar launin fata. Zalunta wasu daga cikin ƙasashen Larabawa da suke ba tare da an samu wasu daga cikin manyan su sun kwaɓi ƙasa da take ƙasa da su ba, ya isa ya tabbatar ma da cewa suna da wariyar launin fata. Kullum ba a jin ɓaɓatun su sai idan an taɓa ƙasashe irin nasu. Amma duk abin da za a yi wasu ƙasashen, ko da sun yi magana, bai wuce su ce sun yi Allah wadai da abin da ya faru ba. Musamman idan aka ce wannan ƙasar musulmai ce, wani abin ma ba za ka taɓa ji sun yi magana ba. To da haka tabbas kafafen yaɗa labarai suna da nasu matsalolin. Idan muka dawo ƙasar mu Najeriya, za mu ga irin halin da wato shugabancin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsinci kansa, ko mu ce mawuyacin hali, wanda ya bayi ga har ta kai ga suna barazana ga wasu manyan gidajen talabijin. Har ma su ma Najeriya sun gurfanar da wani gidan talabijin a kwanaki, ko BBC suka mata barazana da sauransu, saboda suna faɗin wasu abubuwa da suka ci karo da tsare-tsarensu. Sai dai a wani lokacin su kansu kafafen yaɗa labarai ɗin ma iya cewa su ne harshen talaka. Akwai wasu abubuwa da shugabanni suke na zalunci da in ba ta hanyar wasu manyan kafafen yaɗa labarai da aka san su wajen fashin baƙi da tsage abubuwa da bin diddigi ba, to bai zama dole a san wannan abu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana gamdakatar. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.